Me ne ka aiko ka ce a kira ni?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kake faman wani salati sai ka ce an maka mutuwa?
Ya sahiba, wato gwara a ce an yi mutuwa za mu ɗau dangana da wucewan wannan wata mai falala. Abin da nake so ki fahimta, ya sahiba.
Tsaya, tsaya, tsaya. Ba dai kana takaicin wannan watan bane za a wuce azumin nan?
Ai dole ne mai takaici, saboda watan azumi wata ne mai falala da ya kamata a ce kowa yana baƙin cikin wucewarsa.
To bari in baka shawara cikin sauƙi. Kaga koyo ba da azumi a bakinka ba, zaka iya karya shi. Idan ka karya shi, kaga kenan 60 zaka yi shi kyauta.
Ba ma wannan ba. Ya sahiba, kamar yadda muka tsaya a wancan mako, na faɗa miki dama in Allah ya sa ya kawo min buɗi, zan samu in kawo miki wato kayan sallah. Wannan da kike gani na samo shi ne a kasuwa. Kin san yau kasuwa, ya sahiba. Sai na samu na je wurin mai gwanjo na samo shi 250 kenan. Kin ga yadda mai kyau, ya sahiba? Gaskiya ke kyakkyawa ce, ya sahiba. A wannan wando, kin san ku matan zamani kuna son harka ta matsu, kuna son harka ta matsu. Shi na je gurin Muhammadu Faɗa mai gwanjo da ke nan Godiya Plaza.
Malam, rufe mun baki.
Sai na samu wandon nan zai ki dan wani jikin ki.
Ka rufe mun baki, ka rufe mun baki.
Haba ya sahiba. Wani ɗan uwanki ne? Ya naga kuma ƙato yana shiga gidanku, ya sahiba.
Gaskiya yau na ƙara tabbatar da cewa kai ba ustaz bane, kai ɗan iska ne. Za a ce ka kawo min wando in sa da sallah. In saka wando in matsu in fita, kalli wannan hular sai ka ce.